Wannan faifan yanzu yanzu ne a nan Abuja, wato ma'ana garin kusan za a iya cewa ya yi tsit ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2022. To muna fata Allah ya sanya mana albarka a wannan sabuwar shekara ta miladiya. Mu yi wannan shekarar lafiya a cikin arziki da wato samun zaman lafiya, musamman ma a yankunan da ba su da zaman lafiya. To ko da yake abun ma ya shafi kusan kowane sashi ma na ƙasar. Muna dai fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kare mu daga sharrin duka masu sharri. Allah kuma ya sanya dukkan sassan Najeriya, kudu da arewa, su ci gaba da zama a 'yan uwan juna. Kazalika kuma wani abu da za a yi addu'a. Wannan al'amari na arewacin Najeriya, musamman waɗanda ke kawo neman raba kan jama'a ta fuskar ƙabilanci, Allah ya sa kar su samu wannan nasara. To ina mana fatan alheri, ina fata kuna nan lafiya ƙalau. Kuma insha Allah duk wani abu da na ga ya dace na kawo muku a ɗan wannan lokaci, in akwai wani babban labari, in Allah ya yarda zan kawo muku. Yanzu dai da sassafe ne a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da sauran sassa. Garin da ya yi tsit, ya nuna dai kamar mutane yawanci sun tafi hutu kenan, ba sa garin. Duk wani babban abu da zai iya faruwa, watakila sai ko ina ga daga ranar Litinin ko Talata, don Litinin ɗin ma ranar hutu ce. Gashi nan dai garin 'yan ɗaiɗaikun mutane ne kawai za mu iya cewa su kenan. Kuma ko da masu babura ma, da yake Abuja ba a barin babura su yi yawo, ina ga in ba dan irin yau ba da wuya wancan mai babur ɗin a ce ya wuce ta nan. To Allah dai ya sanya alheri. Allah kuma ya sa mu ci gaba da yin haƙuri da juna, mu ci gaba da yi wa juna uzuri kenan. Daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.